ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka. Yau ma dai insha Allah wannan shirin na auratayya zai mai da hankali gurin amsa tambayoyinku wanda kuke aikowa. Kadai a manta, auratayya101@gmail.com ake sauraro ko kuma ake turo wa'annan tambayoyi masu albarka. Algafata malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Kai tsaye mai tambaya yana tambaya yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, cikin yalwa da arziki. Na kasance na kai wani lokaci ban yi aure ba, dukkan sa'annina duk sun yi aure. Cikin hukuncin Allah na haɗu da wani mutum. Bayan magana ta yi ƙarfi sai ya ce ya fasa. Na shiga cikin damuwa, to na san ƙaddara ce daga Allah. To malam, na yi addu'a ya dawo, in alkhairi ne ya dawo mu ci gaba domin a samu a yi wannan auren. Sai waɗansu ke cewa in daina yin wannan addu'ar, inda alkhairi ne da bai fasa ba. Malam, tambaya ta a nan shine, in ci gaba da addu'ar ko kuma akwai wata addu'ar da ya kamata in yi malam ya bani domin Allah ya bani miji nagari domin in aure? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira.
To, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ba'da bismillah. To, abin da ya kamata mace ta sa a ranta game da aure cewa na farko dai ƙaddara ne daga Allah da lokacinsa da kuma yanayin mijin. Kakki matsa ki takura kanki lalle sai wani. In kika ce sai wani, to ba Allah kika ba zaɓi ba, zaɓin kanki kika ɗauka.
Na'am, makatti ayyata da ayyana.
Yawwa, kakki ayyana lokaci, kakki ayyana kalan miji.
Haka.
Ke dai abin da ake so ki sa a ranki cewa kina neman miji na gari.
Haka.
Sannan kuma kinda kina neman miji na gari, ke ma fa ki zama ta gari.
Ƙwarai kuwa.
Domin Allah ya ce alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat.
Na'am. Haka. Na'am.
Cikin fassarar da aka wa wannan aya akwai maganan aure. Domin dama a siyakin Suratul Nur ta zo magana aure.
Na'am.
Cewa gurɓatattun maza daga gurɓatattun mata, gurɓatattun mata gurɓatattun maza.
Haka.
Nagartattun maza ga nagartattun mata, nagartattun mata ga nagartattun maza.
Allahu akbar.
Saboda haka idan kika lalata ɗabi'a ki, kika lalata halayenki, kika lalata sharuɗan da musulunci ya sharɗanta miki, kake shirka, kake sata, kake zina, kake ha'inci, to in kika saba wannan fa ba dole ne ko mutum nagarin kuma ya samu ba. Domin duk sanda mace ta irin wannan ko tana ga ta yi a sirrance, to fa a bayyane yake a wajen jama'a. Da mutum ya zagayo ya ce yana santa, dama baka gane haƙiƙanin mutum sai lokacin aure yayi. Da lokacin siyasa da lokacin aure ana ake tona asiri. Saboda haka in baka san kai waye ba ne, shiga siyasa. In baka san kai waye ba ne, nemi aure.
Haka.
Nan da nan zai lallabo ya ce ai kaza ne, ai yana da kaza, ko yana da hali kaza, ko yana da ɗabi'a kaza, ko yana da kaza. To kin ga yawwa, ko dangi, kamar yanzu tambayar da muka amsa a shirinmu na da ya wuce, ai kaga akwai wanda aka gaya masa cewa ya rabu da matar saboda akwai wani abu a cikin danginta.
Ko iyaye ko dangi sun yi kaza. Da muka Na iyayensu, ƙwarai kuwa.
To kaga wani abun sai an shiga neman aure ake gane shi.
Haka.
Saboda haka in kika ce lalle tunda wannan ya fito kin daɗe biki aure ba, kuma gashi kin yi addu'a kuma kika ga ya fasa, to ki ɗauka fasawarsa, ki kyautata wa Allah zato. Ana inna zanni abdi bi. Ki kyautata wa Allah zato cewa rabuwa da shi ko tafiyar tasa shine alheri. Duk wanda ya ce zai tafi, buɗe masa ƙofa ya tafi. Allah zai kawo wanda ya fi shi.
Haka.
Abinda zan ce, shawarar da zan baki guda uku. Na farko, ki ci gaba da addu'a, nas'aluka zawjan salihan, Allah ka bani miji na ƙwarai. Sannan kuma ki ci gaba da ki riƙe mutuncinki da halayenki da ɗabi'unki masu kyau da kare mutuncinki. Sannan na uku kuma ki ci gaba da wato yin abin da ba za ki jawo kanki kunya ko kuma wani abu na rashin mutunci ba.
To Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba. Tambaya ta gaba ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Dan uwana ne ya ce wa matarsa in har ta sake fita baya nan to ya sake ta. Wani lokaci ta tashi ta fita daga falo zuwa gate na waje, amma bata kai ga waje ba. To malam, me matsayin auren? Shin ta saku ko kuma a'a aure yana nan? Saboda haka shi da aka zo ana tattaunawa ya ce shi bai sake ta ba.
Amma kuma dama can dai mahaifiyarmu ba ta son wannan mata kuma ba ta son wannan aure. To Allah gafarta malam, menene matsayin auren?
To, abin da dai kullum nake faɗa cewa bai kamata mutum ya dinga cewa matarsa in ta yi kaza a bakacin aurenta ba. Sawa'un malamai sun kasa irin wannan kashi uku, suka ce akwai at-talaqu al-munajjaz. At-talaqul munajjaz, mutum ya ce wa matarsa ya sake ta nan take, ba wani sharaɗi, ba sa lokaci. Akwai at-talaq al-mu'allaq ala shartin.
To.
Akwai sakin da aka rataya shi a jikin wani sharaɗi, in kin aikata kaza a bakacin aurenki.
To.
Akwai at-talaq al-mudaf ila al-mustaqbal.
Na'am.
Akwai sakin da ake rataya shi cewa in lokaci kaza ya zo, ko in yanayi kaza ya zo, ko in damuna ta zo, ko in rani ya zo, ko in dare ya yi, ko in yamma ta yi, ya ce ya saki matarsa.
Na'am.
To shi at-talaq ɗin nan al-mu'allaq ala shartin, wanda ake rataya shi a jikin wani sharaɗi cewa in mace ta aikata kaza ta saku, shine malamai suke jan hankali cewa mafi yawa in an faɗa hakan sai kaga kuma sakin ya yi din. So bai kamata mutum ya ga matarsa haka ba. To yanzu ya ce in ta fita, kaga fita yana nufin ta fita unguwa.
Haka.
Ba in ta fito daga ɗaki ta zo tsakar gida ko da tsakar gida ta zo gate ba, in ta fita.
Zuwa gate ba. Haka. Zuwa unguwa kenan.
Kaga tunda dama wataƙila a unguwar take zuwa yake son ya hana ta.
Na'am. Na'am.
To kaga maganarsa za a karɓa tunda shi ya faɗi abin da yake nufi, shi yasa abin da yake nufi.
Haka.
Tunda ya ce bai saki matarsa ba kuma yana nufin sai ta fita unguwa ko ba unguwa ta fita ba, kaga ba dalilin da za a ce ta saku.
Mata ta saku kenan.
Mace bata saku ba a ka'ida tunda sharaɗin bai gama cika ba.
Bai gama cika ba. Na'am, na'am.
Sannan na biyu, babarka ba ta so, wannan wani abu ne kuma daban. Tunda babarka ba ta so, bai kamata ku sai kun nemo dalilin da za ku raba auren.
Gaskiya ne.
Kamata yi a tambayi mahaifiyarku me yasa ba ta son wannan mata. Tun farko ba ta so aka yi, ko daga baya ne matar ta zo da wani halaye wanda za a zo a tattauna a ba mahaifiyar haƙuri, ita a sa ta ba ta haƙuri, kuma wannan hali da take wanda mahaifiyar ya sa ba ta so, a yi ƙoƙari a lallashe ta, ita kuma a yi mata nasiha domin a ci gaba da zama.
Wani abu ya shiga.
Domin in ta ce ta buɗe ƙofar ba ta so a saki, ba ta so a saki, to kaga duk za ku yi ta aure.
Haka.
Kuma ba dole ne ku auro wanda sai ta yi wa mahaifiya ba.
Haka.
Kamar yadda mahaifiyar take gaya masa, ta ce ni kai na haifa ba matarka ba.
Haka.
Saboda haka idan matarka ta girmama ni, kanta ta yawa, ita ma za ta yi aure, za ta yi surukai.
Haka. Haka.
In bata girmama ni ba, ban ce kaka zauna da ita ba, don ita ma darasi za ta ɗauka. In an koya mata a gida ta girmama uwar miji, shikenan ta zauna lafiya. In ba haka ba, wata ran ita ce uwar mijin.
Gaskiya, gaskiya ne.
Irin abin da ta yi ta ma abin da za a yi mata kenan.
Yau da gobe.
Saboda haka ba zan ce ka saki matarka ba dan ba ta yi min abin da ya kamata ba. In dai kai kuna zaune lafiya da ita, to shikenan ba ni da matsala. To kaga wannan ita ce ake kira wayayyar uwa.
Allahu Akbar. Waye uwa, gaskiya ne, gaskiya ne, kuma kaɗan ne a cikin al'umma.
Yauwa, yanzu saboda wataran iyaye mata su suke cusa kansu cikin harkokin auren 'ya'yansu.
Haka, haka.
Wataran kuma su yaran ne ake musu wani irin training na ƙin mata, na ƙin uwar miji.
Haka.
Har sai ka ji ana cewa yana da virus, wai uwa ce virus, yana da COVID-19. Ka ji wai uwa ce COVID-19.
An shiga rigima.
To kaga ko lokacin da ake ganin uwa ita ce COVID-19, virus ana ganin uwa ita ce virus.
Gaskiya ne.
To kaga corona ce uwa, to ai kaga an shiga musifa.
An shiga rigima ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani, to yaran zamani da ba su da tarbiyya wasu sai kaga suna faɗa da uwar miji. Wanda da in aka yi aure ma in aka ɗauko matar, ba ma gidan miji ake kai ta ba. Gidan wato uwar miji ake kai ta. A ce hajiya ga amana mun baki.
Haka.
Ita kuma ita za ta ɗauke ta ta je ta kai wa ɗanta.
Haka.
To kaga an haɗa zumunta.
Na dindindin.
Eh, amma yanzu kawai da an ɗauki uwa shirr sai a shige a je a kai ta ɗaki.
Ayya.
Uwar mijin ta ga dama ta zo, in ta ga dama kar ta zo, ta ga ta yi murna ko kar ta yi murna ba, amma sa ta a ciki ba.
Ayya. Ayya.
Kuma a yi mata hutsuba cewa fa to fa ki kiyaye uwarsa, ki kiyaye uwarsa.
Haka. Haka.
Ita kuma uwa sai ta gani fa na haifi ɗan nan, har aka gani aka ce ana so. Shikenan yanzu in ciki, in goya, in rena, kuma yanzu wata mata ta fito rana guda ta raba, ita ma sai ta fito da fawarta a zo a yi yaƙin.
Tana ganin cewa ita ma ta isa.
To lokacin da ake yaƙi tsakanin babar mutum da matarsa, shi kuma an sa shi a cikin halin ƙaƙanikayi.
Dole, dole, dole.
Ka bi babarka a ce ka wulaƙanta matarka, ka bi matarka a ce ta raba ka da babarka.
Gaskiya ne. Ta wulaƙ. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka sai an yi taka tsantsan, da haka ku ba babarku haƙuri cewa in wani abu ake mara kyau ta yi nasiha, ta ja ‘yarta ce a yi haƙuri.
Haka. Haka, haka. To wannan tambayar ma tana da alaƙa da waccan. Ya ce mun rabu matata saki biyu.
Na tabbata wannan saki ɗaya ne ya rage tsakaninmu da ita. Sai 'yan uwana da dangina suka sa ni na rubuta mata saki na takarda cikon waccan saki ɗaya ba da son raina ba. Shin tambaya a nan, zan iya dawo da ita ko kuma a'a ta saku kenan?
Ba da san ranka ba daban, kuma an maka tilas daban. Akwai abin da kake yi ba da san ranka ba. To kaga wannan ba za a ce an yi shi da san rai ba.
Haka.
Sun sa ka kayi amma ba da san ranka ba. Da kuma sun tilasta ka sanyi, sun maka barazana cewa lalle sai ka saki matan nan, ba haka ba kaza zai faru gare ka.
Haka.
Ka tsorata, ka firgita, ka razana, ka ji tsoro, kai sakin, ta wannan sakin babu shi.
Haka.
Amma sun kawo maka hujjoji ne na lalle sai ka rabu da matan nan, kuma ka gamsu, kuma amma ba dan da daɗin rai ka rubuta ba, wannan ta riga ta saku.
Ka rubuta.
So dole ka bambanta tsakanin ba da san raina ba da kuma an mun tilas ba da zaɓi na ba.
Magana ta ƙare. Wancan. To Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka. Malam, tambaya kusan ta kusan ƙarshe. Malam ya kawo haƙoƙi guda 60 wadda mace take akan mijinta. Ko zai yiwu macen ta ce ta yafe waɗansu daga cikin haƙoƙin nata?
Kwarai da gaske, dama ai waɗannan haƙoƙi da muka kawo 60 60, ai ba ci aka yi duk sai an yi 60 ɗin ba.
Haka.
Ana nufin dai a san akwai su.
Haka.
Wani ko 30 ma ko 5 ma a ciki.
Haka. Haka.
Amma dai shawarwari ne a yi.
Haka.
Wani yana da su 60 ɗin gaba ɗaya ma yana yi kuma.
Haka.
Wani kuma abin tasowa yake ma ba ko da wani lokaci ba ne. Wani yanayi ne yake tasowa, situation ne. Wani har sai su gama rayuwarsu ma wannan situation ɗin da za a ba da wannan shawarar ma bai fito ba.
Haka.
So shawarwari ne barja aka ba da su domin dai a rasa ko ba za a kama kamar a maka course ne, a buɗe maka hanyoyi da dama, amma dai an san ba komai ne kuma za ka iya yin amfani da shi a lokaci ba.
To Allah ya sa mu dace.
So ilimi ne muka bayar, saboda haka mace tana iya yafe mijinta, miji yana yafe wa matarsa, amma dai banda manyan haƙoƙi da suka shafi kamar haƙƙin auratayya da makamantansu.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna yin sallama sai Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.